ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من رخص في الحديث إذا أصاب المعنى. Babin da ke bayanin cewa malaman hadisi sun ƙari juna gida biyu. Wayan suka ce hadisi za a rawaito shi ne yadda aka rawaito shi, ba a canza lafazin, lafzan wa ma'anan. Wayansu malamai suka ce in dai an samu ma'anar da ake so don an canza lafazin, suna ganin babu komai. To su ne za mu karanta maganganunsu mu ji insha Allah. Saboda ilimin hadisi wani ilimi ne yana da matsaloli da yawa, sai ka shiga ciki. Duk makiyaci ba zai iya yin ilimin hadisi ba, sai an ɓata lokaci, sai an kashe kuɗi, sai ai ba abin da ba a yi a ciki. Sa'an nan sai kaga Allah ya masa maka iliminka albarka, sai kana iya karantar da ilimin hadisi. Amma in ba haka ba, ya kuma ya fi duk wani ilimi farin jini da karbuwa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naddara Allahu imra'an sami'a maqalati wa wa'aha wa addaha kama sami'aha, fa rubba muballighin aw afqahu min sami'in. To wancan muka ce me yasa ba ku a cewa da'afahu al-Albani, sahahahu al-Albani? Kun yi ƙarfin hali, kun yi ƙoƙari. So da yawa za ku ga ya ce hadisi da'ifi ne, hadisi da'ifi ne, amma sai mu wuce ba ma cewa komai, sai mun karanta shi duka. Inda ya ce maka wannan hadisin da'ifi ne, to shi abin da ya faɗa maka kenan. To in ka je cikin littafan da suka yi tsawo, suka tsawaita magana, sai ce wannan hadisin da'ifi ne, amma an rawaito shi wani wuri ta hanyar wane, ta hanyar wane, kuma wannan hadisin yana da shawahid min hadisi wane daga wane daga wane, duk baki ɗaya. To me yasa manyan malaman hadisi suke rawaito hadisi akwai cikin sanadin akwai da'ifi a ciki? Me yasa kuma su kawo? Imam al-Bukhari, banda Sahih al-Bukhari, sauran littafin Khalq Af'al al-Ibad, al-Adab al-Mufrad, sauran littafan duka za ga cikin sanadin akwai da'ifai, har Imam Malik, har cikin Muwatta, har menene. Me yasa? Saboda suna da ka'ida ɗaya a cikin ilimin hadisi, ku rubuta, da wahala ku same shi wa nuri. Suka ce a'a, suka ce man asnada faqad ahalaka wa man arsala faqad takaffala laka. Ina man asmana man asnada faqad ahalaka, lokacin da zai ce haddasana fulanun an fulanin an fulanin har zuwa ƙarshen sanadin, ko da akwai zaifi a ciki shi ya fita, ba za a kama shi ba ko ranar lahira. Saboda me? Ya fada maka duk sunan malaman, kai ma ka je ka bi su ɗaya ɗaya ka tabbatar da meye matsayinsu, kaga ya fita kenan ko. Amma man arsala faqad takaffala laka, wanda ya shafi sanadin ya faɗi kaza, ya faɗi, ya tsallake zai faɗa, to ya ɗaukan ma nauyin cewa waɗanda aka ɗauki sunan nake su amintattu ne. Shine ma'ana man asnada faqad ahalaka wa man arsala faqad takaffala lak. An fahimci wannan? To shi yasa za ga duk wani malamin hadisi, har Imam al-Bukhari, banda Sahih al-Bukhari, sauran littattafansa ba masu riwaya raunana, ana samun su raunana a ciki. Me yasa ya kawo su? To tunda ya faɗa maka sunan shi, sai kai ma ka je ka bi ka gani waɗannan da aka suka rawaito hadisin yaya suke, yaya suke, yaya suke. Bari at zimmatuhu. An fahimta? To shi yasa muka ƙyale muna tafiya, kafin kowanne suka ce da'ifi, mun ga me aka faɗa a cikin wanda ya fi tsawaita magana ma da wannan littafin. An fahimta? Sai a hankali ilimin hadisi ko mustalahal hadis, sai a hankali ne.
Yana da yawa kuma yana da matsaloli masu wahala. Sa'an nan waɗanda suke cewa wannan za'ifi ne, wannan za'ifi ne, wannan sahihi ne, wannan sahihi ne, su Sheikhul Albani da sauran manyan malamai sai ce wannan hadisin za'ifi ne saboda akwai wane da wane da wane da wane a ciki. To wane ɗin nan da aka ce za'ifi ne, sai ka bi duk malaman da suke magana sun tabbatar da za'ifi ne tukun kake da hujjan ka faɗi wannan. Amma za ka ga mutum ɗaya wannan ya ce za a karɓi hadisin shi, wannan ya ce ba za a karɓa ba, wannan ya ce sun samu mai kenan, sun samu saɓani, sun kari juna ilimi. To ba ka da hujjan da za ka yanke hukuncin da kai kake so a kai, saboda su duka nuqadul hadis su kansu wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. An fahimta? To shine da Sheikhul Albani ya zo ya yi aiki mai matukan muhimmanci. To amma sai kawo mas'ala a cikin duniyar musulunci, sai ce hazal hadis rawahu al-Bukhari wa huwa sahihun. At-tashihu ala al-Bukhari, rawahu al-Bukhari wa huwa sahihun. Sai malamai suna ganin sai abin ya zama musu bambarkwai, kamar yayi gwaranci kenan. Rawahu al-Bukhari, ai an riga tun daga zamanin Imam al-Bukhari har zuwa yau, in aka ce rawahu al-Bukhari magana ta kare, ba haka ba ne, fi sahih magana ta kare. To shi sai ya ce rawahu al-Bukhari wa huwa sahihun, ma'ana ingantawansa shi yasa hadisi ya zama sahih, ba dan Buhari ya rawaito shi ba. To sai malamai su wannan abin sai su ji shi bambarkwai haka, sai su ji sai suna ji kaman wannan kaman gwaranci kenan yake. To shine aka yi ca akan shi. Me ya kamata yayi in ya zama rawahul Bukhari ne? Haka kowa ya saba tunda Buhari ya rawaito shi cikin sahihinsa, hadisi ne ingantacce, ba shi kuma ka ce sahihi ba ne. Shine at-tashihu ala al-Bukhari, shine abin da ya ja mishi rigima tsakanin shi da manyan malaman duniya. Har wani littafi na karanta littafi na gan shi daga kasan India ko Pakistan, wailaka amin ya Albani. Suka faɗi maganganu marasa daɗi game da shi saboda yadda yake tafiya yana faɗa yana faɗa ɗin, ya yi aiki babu ko shakka. To amma inda ya samu matsaloli, inda matsala kenan, rawahul Bukhari wa huwa sahih, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, babu wani malami da ke mishi kwarjini ko Buhari ko wane ne da menene. To wannan sai suka ga ya saba ma yanda malamai suka saba, shi yasa ya kawo mishi rigingimu da mutane, aka yi ca akan shi har ya zo ya bar duniya. Allah ya ji kansa da gafara. قال أخبرنا محمد ابن أحمد ابن أبي خلف. ما باونا بدي. قال حدثني معن عن معاوية ابن صالح عن العلاء بن الحارث عن مكحول عن واثلة ابن الأسقع رضي الله عنه. واثلة بن الأسقع با صحابي بني با صحابي ني. قال شيئتي إذا حدثناكم بالحديث على معناه فحسبكم. Wai mai kenan in muka kawo muku hadisi da ma'anarsa to ya ishe ku, ya wadatar da ku. Ma'ana shi a mazhabin shi yana ganin a riwaya bil ma'ana, ba shi kalis ka ɗauku nafsin lafazin ba. Kaga sahabi ne yana ganin za a yi rawaito hadisi da ma'ana ba lallai shi da lafazin ba. To mazhabin Abdullahi dan Umar kuwa in ya ji manzon Allah ya faɗi magana baya ƙara harafi baya ragewa, daidai abin da manzon Allah ya faɗa shi zai ce maka a'a ba haka ba ne, sai ka rawaito yadda manzon Allah ya ce. Abdullahi dan Umar kenan ko. قال أخبرنا عاصم ابن يوسف قال حدثنا فضيل بن عياض عن هشام عن ابن سيرين أنه كان إذا حدث لم يقدم ولم يؤخر. محمد بن سيرين إذا حدث لم يقدم ولم يؤخر. وما كان الرواية بالمعنى أو باللفظ؟ باللفظ. وكان الحسن إذا حدث قدم وأخر. الحسن البصري كما هي حديث قدم وأخر، yana canza lafazin amma ma'anan ɗaya ne. An fahimta? قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال أخبرنا جرير بن حازم قال كان الحسن يحدث بالحديث الأصل واحد والكلام مختلف. الحسن البصري إن زي حديث شيء ما قال ɗaya amma me والكلام مختلف، زي ma'anan ɗaya ce Amma lafazin ya caccanza, mana yujizu riwayata bil ma'ana kenan. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن محمد بن سوقة عن محمد بن علي بن الحسين قال يتي حدث عبيد بن عمير عبد الله بن عمر ونيزو يما عبد الله بن عمر حديثي رضي الله عنه قال سيتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wanda zai karanta hadisi, wanda zai karanta mishi hadisi shi ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama masalul munafiqi masalu shati bainar arrabadain. Wai kaga misalin munafiki kaman akuya ce ɗaya a cikin garke ko a cikin tumakai da yawa, aw bainal ghanamain. Fa qala ibn umara la, ya ce ba haka ba ne, inna ma qala kaza wa kaza, ya ce a ga yadda manzon Allah ya faɗa. Qala ya ce wa kana ibn umara idza sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lam yazid fihi wa lam yanqus minhu. Shi baya da riwaya bil ma'ana kenan, la budda min al-lafz wal ma'ana, wa lam yujawizhu wa lam yuqassir anhu. Abdullahi dan Umar kenan, yadda lafazin ya zo da ma'anan haka zaka kawo, ba za ka canza lafazin ba ka ce tunda ma'ana ɗaya ne ba. A Abdullahi dan Umar shi baya yadda da wannan. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا ابن علي عن ابن عون قال كان الشعبي والنخعي والحسن يحدثون بالحديث مرة هكذا ومرة هكذا. Wani lokaci su faɗi kaza, wani lokaci su faɗi kaza, amma ma'anan ɗaya. Fa zakartu zalika li Muhammad bin Sirin, sai na je na faɗa ma Muhammadu ibn Sirin, na ce ga abin da suke yi, su faɗa wani lokaci ka haka, wani lokaci su faɗi haka. Fa qala, sai ce amma innahum law haddathu bihi kama sami'u kana khairan lahu. Yace da sun yi hadisin yadda suka jiyo da yafi musu alkhairi, amma bai hana a rawaito da ma'ana ba kenan ko. قال أخبرنا محمد بن العلاء قال حدثنا الثام عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قال إني لأسمع الحديث لحنا فألحن اتباعا لما سمعت. Yace ina jin mai riwaya wanda zai karanta da ni hadisi yana karanta sai lahani, ni na san wannan lahani ne, amma tun da haka aka karantar da ni, ni ma haka zan karanta, ba zan canza komai ba. Daga wannan mazhabin shi ya yi tsanani kenan a cikin riwaya bil lafz wal ma'ana. Babun fi fadl al ilmi wal alim, babin da ya zo na bayanin falalan da ke cikin ilimi da malami. Malami al'alim shine malami kenan ko. قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال حدثنا سفيان عن إبراهيم ابن ميسرة قال يتي رأى مجاهد طاووسا في المنام. مجاهد يا مفركي يغا طاووس أتكن بچي كأنه في الكعبة يصلي متقنئا, كمن ينا تكن كعبة ينا صلى يا رفع فسكرسا. والنبي صلى الله عليه وسلم على باب الكعبة, منظور الله كما كان كوفر كعبة. فقال له، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa a cikin baccin da suke rawaitowa, ya Abdullah ikshif qina'aka wa azhir qira'atak. Kai Abdullahi, kai kwaye abin da ka rufe fuskarka, sannan ka bayyana karatunka. To wannan da suka yi mafarki a ciki shi mai qala faka annahu abbarahu ala al-ilm, sai fassara wannan mafarkin cewa ilimi ne. Fanbasata ba'da zalika fil hadis, sai ya shagala yana ta karanta ilimin hadisi, yana ta koyon ilimin hadisi. Wannan mafarki ne suka ce sun gani. قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن يمان عن أبي ثوبان عن أبيه عن عبد الله بن ضمرة عن كعب قال سيدنا كعب يتي الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا متعلم خيرا أو متعلم إلا متعلم خير Aw muta'allimun khairan aw mu'allimuhu. Wai duk wannan rayuwar duniya, a duniya mal'unatu, Allah an ce ta, wa mal'unun ma fiha, kuma Allah an ce abin da ke duniya, sai mai karatu da mai karantarwa. قال أخبرنا محمد بن كثير عن الأوزاعي عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان قال: الناس عالم ومتعلم. Mutane baki ɗaya, ko malami ko mai koyon ilimi. Wa ma baina zalika hamajun la khaira fihi. Abin da yake tsakanin haka, ba malami ba, ba mai koyon ilimi ba, hamaj. Alhamaj shi ne wauta. La khaira fihi, ma'ana abun din dai ba malami ba ko mai koyon ilimi ba, to wannan wauta ne, menene ba, la khaira fihi. قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال حدثنا عبد الله بن رجاء عن هشام عن الحسن قال: كانوا يقولون, ya ce da sun kasance malamai suna fadar cewa mautul alimi sulmatun fil Islami la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar. Mautul alimi, wai mutuwan malami, sulmatun fil islam, ai tawaya ne a cikin musulunci, sulmatun ay naqsun fil islam, la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar, babu abin da zai toshe wannan tawayar har ana da kasa. قال أخبرنا يوسف ابن موسى قال حدثنا إبراهيم ابن موسى قال أنبأنا محمد بن الحسن الصنعاني قال حدثنا منذر هو ابن النعمان عن وهب بن منبه قال: مجلس يتنازع فيه العلم أحب إلي من قدره صلاة. وهب بن منبه يتي majalisi da za a zauna ana tattauna ilimi awa ɗaya ko awa biyu ya fi mini alkhairi da yin sallah awa ɗaya ko awa biyu. A yuni ana karatu ya fi mishi ilimi da a wuni ana sallah. Me yasa? Saboda sallah da kake yi naf'uhu la ya ta'addaka, ladan sallan kai zaka samu abinka. Amma karantar da ilimi fa, sai ya ce la'alla ahadahum yasma'ul kalimata fayantafi'u biha sanatan aw ma baqiya min umrihi. In kai sallah lada zaka samu komai yawan ladan. In karantarwa kuwa wani zai ji abu, wani zai ji wata kalma ya gyara addinin shi, wani zai ji kalma ya gyara addinin shi ila yawmil qiyama. To shi yasa ma ta'adda ila akthar min maf'ulin aula mimma ya ta'adda ila maf'ulin wahidin. Mafhum? Wannan sallar ladan kansa ladan za a zai samu, shi zai samu ladan. Amma mai karantarwa fa ya fahimtar da mutane, mutane sun karu ilimi a wajen shi, wannan ya gyara addinin shi, wannan ya gyara sallah, wannan ya gyara azumi, wannan ya gyara zakka, wannan ya gyara zamantakewarsa, wannan ya zage wa'annan duk ana bashi lada, su ma sun karu a cikin addininsu. To shi yasa suka ce tattauna maganar ilimi ya fi yin sallah. Saboda me? Saboda sallah sallan nafila suke nufi, don an ce majalin aka sallan farilla ai sannu ne, asuba, azhar, la'asar, magruba, isha, ba su kenan ba. To abin da ya wannan ci wannan nafila ce ko ramuwa, ba haka ba ne ba. Suna nufin yin sallan nafila, yin azumin nafila, yin menene da nafila, abin da yafi shine a yada ilimi. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال أنبأنا وكيع قال قال سفيان: ما أعلم عملا أفضل من طلب العلم وحفظه لمن أراد الله تعالى به خيرا. Yace ban san wani aiki da yafi neman ilimi ba da kiyaye ilimi ga wanda Allah ya nufe shi da alkhairi. Ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wa qala qala al-hasan ibn salih: inna an-nasa la yahtajuna ila hadha al-ilm fi dinihim kama yahtajuna ila at-ta'ami wash-sharabi fi dunyahum. Yace mutane suna tsananin bukatan ilimi a cikin addininsu kamar yadda suke tsananin bukatan abinci a cikin rayuwarsu. Rayuwa ba ta tafiya sai da abinci, to haka rayuwa ta addini kuma ba za ta tafi ba sai da ilimi. In ba ilimi to ma'ana me kenan za a yi?
Barna za a yi. Don jahilci shine ake ce ma duhu, ba haka ba ne ba? Ilimi kuma shine mai haske. To duk sa'an da mutum ya samu kanshi cikin duhu, to barna zai yi. Kana zaune gidanka da ɗakinka da falo da komai kai ke ciki, kana kai kawo da safe zuwa yamma, za ka je ka dawo sau 1000. Sai dare ya zo, kana son ka kwanta ka yi bacci, sai ka kashe fitilun dukka, ka kwanta kana bacci, sai ka tashi kana son ka sha ruwa ko ka je ka zagaya. To kana tashi ba fitila ne, an ɗauke nefa ko kai ka kashe ba fitila. To sai ka yi lalabe ka je ka kai inda za ka kunna fitilan. In ba haka ba, yadda ka saba da rana ka je ka dawo ba za ka iya ba, sai kana lalabe. Don kada ka je ka bugi abin da ka fi shi ƙarfi ka barnatar da shi, ko ka ci karo da abin da ya fi karfinka ya karya ma ya barnatar da kai. To sai ka samu fitila haske. In ka samu haske, to sai ka tafi inda kake so ka je ka dawo ba lalame. Amma matukan yasa ba ce lalame a cikin duhu, ba haka ba ne ba. Matukan cikin duhu ne ba za ka ce to ai ɗaki na ne ina ta kai kawo tun da zuwa, me zai hana? Ko kana so ka gwada yau da daddare ka gani, da an ɗauke wutar shikenan sai ka fara dabaru, ba za ka iya yin sauri ba, saboda me? Abubuwan da ke cikin ɗaki, ko kai karo da abin da ka fi ƙarfin shi sai ka ɓarnatar da shi, gilas ne ya fashe, kaza ne ya fashe, ba haka ba ne ba. Ko ka ci karo da abin da ya fi karfinka ya ɓarnatar da kafanka, ya fasa ma, ya karya ma kafa, ya jima ciwo. An fahimta? To shi yasa komai cikin duhu baya tafiya sai da haske. Ilimi shine haske. قال أخبرنا أبو نعيم وجعفر بن عون قال حدثنا مسعر عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد قال قال أبو الدرداء رضي الله عنه، سيدنا أبو الدرداء رضي الله عنه يتي: تعلموا قبل أن يقبض العلم، كنيمي إلمي كافين أدوك إلمي، فإن قبض العلم قبض العلماء. أي ɗauke ilimi shine ɗauke malami, malami ya mutu ilimin shi ya tafi kenan. Wa innamal alim wa innal alima wal muta'allima fil ajri sawa'un. Al alima wal muta'allim fil ajri sawa'un. Malami da almajiri ɗalibi a cikin lada daidai suke. Daidaiton ina cikin me yake daidai ɗin? In malami ya samu lada 100, almajirinsa shi ma zai samu lada 100, shi ne daidaiton koko a'a daidai ne yadda malam ya cancanci a bashi lada don yana karantarwa, haka ɗalibi ya cancanci a bashi lada don yana karatu. Wanne ne ya fi? Saboda me? Saboda karatun da yake yi ɗin. Ba Bahaushe ya ce ba don mai koyo ba da gwani ya yi mai ya kare. Ba don mai koyo ba da gwani ya kare. In ba a je ana koya ba gwani ya zo ya mutu sai mai. To shi yasa shi ma karatun da yake yi dan gobe je karantar ne, shi ma za a ba shi lada. An fahimta? Ko dai ka ce daidai wa daida, malam zai samu lada 1000, almajiri zai samu lada 1000, daidai wa daida kenan. Ko a'a daidai ne a cikin haƙƙin samun lada, amma ba lallai ne ya zama malam ya samu 10, almajiri ya samu 10 ba. An fahimta? Me yasa ba a ce ladan su duk daidai ne ba, wannan 10 wannan 10 ba? Eh?
Allah gafarta malam, ai shi malami
Eh? Shi ma aikin da yake na koya. Eh? Ba kowanne ne yake shan ruwa ba, wani yana zaune shi ma ba ya shan ruwa. Eh? Duk ba nan yake ba. Eh?
A lokacin da malami yake karantarwa.
Duk ba wannan ba ne, kun manta mun wuce shi ba da jimawa ba.
Aikin malami ya ta'adda ila maf'ulai, ila sahibi, ila talibi. Almajirin kuma da yake ɗauka fa, shi kaɗai yake fa'idantuwa, sai ran da ya zo ya kai shi ma zai zauna ya mai ya karantar. قال أخبرنا هارون ابن معاوية عن حفص بن غياث عن أبي عبد الله الخراساني عن الضحاك في قوله تعالى ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Ina ma'anan wannan? Qala haqqun ala kulli man qara'a alqur'ana an yakuna faqihan. Walakin kunu rabbaniyin, ku zama rabbaniyai. Su wane ne rabbaniyai? Malamai masu aiki da ilimi, masu tarbiyyantar da mutane akan addini. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abin da kuka kasance kuna karantar da littafi. Wa bima kuntum tadrusuna, da abin da kuka kasance kuna karantarwa, kuna karantawa. Qala, mai riwaya ce, Dhahak ya ce, haqqun ala kulli man qara'a alqur'ana an yakuna faqiha. Lallai ne, hakki ne akan duk wanda ya karanta alqur'ani ya zama faqihi. Waye zai fitar da wannan maganar? Me yasa? Me yasa sai ku yi shiru muna kallo na? Eh? Kowa yana so ya ji, so nawa ana ji. Afala yatadabbaruna alqur'ana, afala kaza kaza, haka kaza kaza alqur'ani, ku yi tadabburi, ku yi menene da menene, ba haka yake fada ba. To mu kuma muka ce at-ta'aqqul wa ta'ammul wa tafakkur wa tadabbur summa tafaqquh. Ma'ana in ka karanta alqur'ani ka tsallake wa'annan baki ɗaya, to me zai hana ka zama faqihi? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha? Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkaruna, liqaumin ya'qiluna, liqaumin, ba haka ba ne ba? To yafqahuna ai shine ƙarshe, shine ƙarshe. In ka kawo yafqahuna tun daga farko kuma, to mas'alar ta tsaya nan kenan. Cewa yayi haqqun ala kulli man qara'a alqur'ana an yakuna faqihan. To shi yasa wannan magana tasa, me yasa ya fade ta? Yaya za mu yi mu kare shi? Shi ne muka ce ai karatun alkur'ani ana son mai ciki, ana son tadabburi, ana son tafakkuri, ana son, to duk sa'an da mutum ya kai waɗannan matsaloli dole ya zama faqihi kenan. Ba haka ba ne ba? Magana ta fita ko ba ta fita ba? Eh? قال أخبرنا هارون ابن معاوية عن حفص عن أشعث بن سوار عن الحسن لولا ينهاهم الربانيون والأحبار. قال الحكماء والعلماء. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار. شيني شي فسر سو ربانيون والأحبار يتي الحكماء والعلماء، ما لمي ما حكمة wanda suka san inda ake aje abu, yaya al'amari yake. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير قال كونوا ربانيين آل عمران. قال علماء فقهاء. أنا جن تفسيري. قال أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال سمعت سفيان بن عيينة يقول يراد للعلم الحفظ والعمل والاستماع والإنصات والنشر. Ma'ana ilimi yana buƙatar matakai guda: kai shiru, ka shaurara, ba haka ba ne ba? Sa'annan me? In ka ji ka haddace, sa'annan ka yi aiki da shi, sa'annan ka karantar. An fahimta? Ga matakan. Awwalul ilmi al-istima', thumma al-fahmu, Thumma al-hifz, thumma al-amal, thumma an-nashr. Sai ka yi waɗannan matakai. Bayan ka ji, ka shaurara, ka yi karatu, ka haddace, ka yi, sai ka yi aiki da shi. In ka yi aiki da shi, sai ka je ka karantar. Eh, sai ka karantar. In baka karantar ba, ya zama mai kenan? Ya zama kaman tsakanin manzanci da annabtaka kenan. Annabi shine aka bashi shari'a ya je ya aiki da shi, manzo kuma shine aka bashi shari'a ya je ya isar. Wanne ne yafi daraja? Ar-rasul kenan. قال وأخبرني أحمد ابن محمد أبو عبد الله عن سفيان بن عيينة قال يتي سفيان بن عيينة يتي أجهل الناس من ترك ما يعلم. Wanda yafi kowa jahilci shine wanda ya bar abin da ya sani, yana sane yake aiki da shi. Wa a'lamun nasi man amila bima ya'lamu, wanda yafi kowa ilimi kuma wanda ya aiki da abin da ya sani. Wa afdalun nasi akhsha'uhum lillahi azza wa jalla, fiyayyin mutane kuma wanda yafi kowa tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan maganan manya-manyan tabi'ai kenan da sahabbai. Sahabban manzon Allah da tabi'ai su ne suke fitowa da waɗannan manya-manyan maganganu. To she saura da ni da kai da su da ita su mu ma mu girmama waɗannan maganganu, mu girmama su. Duk abin da kaga ana yi ƙasashen duniyan nan duk baki ɗaya magabatansu ne suka yi abubuwa suka tabbatar, sai suka ɗauka suna aiki da shi. Eh, za a je a yi shari'a, za a je kotu, sai a yi tunanin shekara 100 baya an yi zartar da hukunci, wane ya yi kaza, wane ya ce kaza, wane ya tabbatar da kaza. Wallahi shari'ar su kenan da suke ɗauke suna aiki da shi. A'a. Shari'ar su kenan da suke girmamawa. Akan haka za a ɗaura mutum, za a rataye mutum, za a yi duk abin da za a yi, za a yi. Magabatansu ne shi a ce an je an bincika, an duba, an gani shekaru kaza da suka wuce an yi shari'a, wane ya ce, wane ya zartar da hukunci kaza. Wane nan ba manzo ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, amma su ne magabatansu, kuma su suna girmama magabatansu, suna aiki da abin da suka tsara musu, suka tabbatar musu. To saura ni da kai da shi da ita da su da mu, mu ma mu girmama magabatanmu, tun daga sahabban manzon Allah zuwa tabi'ai, tabi'u tabi'ina, zuwa manyan malamai su Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, Ibrahim an-Nakhai, Ibn Jarir at-Tabari, ibn manya-manyan malamai suka sadaukar da rayuwarsu, suka yi karatu, Allah ya fahimtar da su, suka zo suka zuba duk cikin littattafai da muke ake karantawa, kuma suka tabbatar da wannan a aikace. To amma kai sai ka take shi ka wuce, ka take shi ka wuce, sai kuma ka je kana neman rayuwa inda babu ita. Za ka taba samun lafiya? Ba za ka taba samun lafiya ba. Ba za ka taba samun lafiya ba. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن جعفر الرقي عن عبيد الله بن عمرو عن زيد هو ابن أبي أنيسة أو أنيسة، أبي أنيسة أو أنيسة، أبي أنيسة عن سيار عن الحسن قال يتي عن الحسن. وانين حسن؟ الحسن البصري. حسن البصري منين؟ تابعيني daga sahabbai sai su, saboda tasawufanci su irin wannan sufanci su ba tasawufanci ba ne, na tsoron Allah ne. An fahimta? To shi ya ce mai manhumani la yashba'ani, manhumani la yashba'ani. Ma man huwa al-manhum? Annaham, annahim shi ne mai eh cikin me? Ciki guda biyu la yashba'ani, la la la. Masu mahaddama guda biyu, masu haɗama, masu jin yunwa, masu zara, masu guda biyu ba za su taba koshi ba. Su wane ne? Manhumun fil ilmi, mai hadama, mahandamin ilimi, mai neman ilimi. La yashba'u minhu, Ba zai koshi ba, kullun neman ilimin yake har ran da za a sa shi kabari. Kullun neman ilimi yake har ran da zai mutu. Malami shine kadai ake bukatarsa har ran da zai mutu. Amma duk wani abu da ka sani kafin ya mutu zai zo ya yi expire, zai zo ba a buƙatar shi. Mai siyasa ne, dan siyasa ne, mai mulki ne, mai kuɗi ne, mai menene da menene da menene. Malami shine kullun za a zo a ɗauki karatu har rana ɗaya a zo a ce ya mutu. Mana ana buƙatar shi kenan har ya mutu. Amma in ba shi ba, duk wani wanda ka sani za a zo zai gaji da mutane, za a gaji da shi. Malami zai ta ba da abin da yake da shi har ya mutu bai kare ba. Mai kuɗi kuwa ya bayar ɗaya, biyu, gobe uku, na uku ka zo sai ya yi mai. Mai mulki sai ya yi mai. Ɗan siyasa sai ya yi mai, sai ya ɓata ransa. To shi yasa aka ce mai neman ilimi baya ƙoshi. To ba nan matsalar take ba. Manhumin fi duniya la yashba'u, da wanda kuma mai handaman duniya, mai tara kuɗi, mai mulki, mai siyasa, mai duk abin da kake, inda duniya kake magana tana da hatsari, a mai da hankali a kai. Duk abin da kake in neman ilimi kake yi saboda Allah, saboda ka yada addinin Allah, baka koshi, kuma kullum Allah yana ƙara maka. Mai neman duniya shi ma baya koshi. To me zai faru tsakaninsu? Ga abin da aka ce ko la yashba'u minha. To sai aka ce faman takun al-akhiratu hammahu wa bassahu wa sadamahu, wanda yake lahira ne abin da ya dame shi, inna ma ashku basi wa huzni. Duk wanda yake lahira ya dame ka, tunaninka lahira, abin da ke damun ka shine lahira, abin da kake tsananin son ka ka samu shine lahira, shine sadamahu kenan mo. Yakfi Allahu dai'atahu, dai'atuka hanyar cin abincinka shine dai'atuka, sai Allah ya sa maka albarka a ciki. Kana rayuwa ba ka da kuɗi amma ana ganin kana da kuɗi. Wa yaj'alu ghinahu fi qalbihi, sai kuma Allah ya sa wadatarsa a cikin zuciyarsa. In Allah ya saka maka wadatarka a cikin zuciyarka, ka samu wadar zuci kenan, ba ruwanka da wani abin da baka samu ba. Ka riga ya ka dawo ka karanta lahallari tasihu imanihi, abin da baka samu ba zaka ce haka Allah ya ga dama, da Allah yana so in samu zai bani ne. Da Allah ya bani lafiya rokansa na yi, da Allah ya sa na zama musulmi, mana azumi na yi kwana nawa, sallar nafila na yi aka bani, ganin daman Allah ne. To yau Allah bai ga dama ya bani kuɗi ba, sai in ja da Allah? Sai in ja da Allah? Ba za ka ja da Allah ba, haka Allah ya ga dama. Tunda ba lalaci kake ba, ba zaman kashe wando kake ba, yadda ake yi duk a samu abu kana yi, sai rana dai Allah bai ga dama ba. In ka samu ka ci ka gode, in baka samu ba ka yi me? Duk wanda al'amarin shi shine lahira, abin da Allah zai mishi kenan. Shi Allah ya sa wadatar shi a cikin zuciyarsa, hanyar cin abincinka Allah ya gyara maka, ya sa maka albarka. An fahimta? Wa man takuni dunya hammahu wa bassahu wa sadamahu yufshi Allahu alaihi dai'atahu. Wanda yake duniya kadai ya sa gaba, to hanyar cin abincin ma da siyasar sai Allah ya tarwatsa maka shi, ya rikita maka hanyar, ya rikita maka ita, baka da yadda za ka yi, ka kasa gano kan matsalolin. Duk abin da Allah ya baka ba za ka gone ba, tunda baka gamsu ba, baka koshi ba. To sa'an nan kuma ya ce me? Wa yaj'alu faqrahu baina aynayhi, sai Allah ya saka masa talaucinsa gabanin idanunsa, baina aynayhi, kullun ya fita talauci yake gani, ba zai ga wadata ba. Kuɗin da ya samu ɗin, da wanda ya noma ya sana'a, da wanda ya karɓa, da wanda ya menene, ya je ya kai su banki, ko ya kai kasan waje, ko ya binne, ya gama da su, wani yake nema. Wa'annan duk sun ya gama da su kenan, wani yake nema. Tunda wani yake nema din, Allah ya sa mishi talaucin shi a gaban talauci yake gani. Kai kuma Allah ya sa maka wadatanka a cikin zuciyarka, wadan zuci. Duk sa'an da Allah ya ma arziki ka samu wadan zuci, kafi kowa arziki, kafi kowa kwanciyar hankali, kafi kowa samun zaman lafiya. Shine wadan zuci kenan, wadata a zuciyarka.
Wannan maganganu ba wasa ba, ba maganganu ne na wasa ba fa. Thumma la yusbihu illa faqiran wa la yumsi illa faqiran. Kullun cikin talauci yake, kullun cikin talauci yake. Ya tara dukiyar fiye da yadda zai yake buƙata, yana nema har gobe. Ya samu mulkin, yana neman mulkin har gobe. Ya samu abin da yake so, baya ganin wanda ya samu, abin da bai samu ba yake nema. To kaga Allah ya ƙyale shi da wahala kenan a duniya. To haka zai ta yi har la yusbihu illa faqiran wa la yumsi illa faqiran. To duk wanda ya sa duniya gaba, wallahi haka zaka gan shi. قال أخبرنا جعفر بن عون قال أنبأنا أبو عميس عن عون قال قال عبد الله رضي الله عنه: منهومان لا يشبعان، صاحب علم وصاحب العلم وصاحب الدنيا. Malami da mai neman duniya, ɗan duniya kenan. Wala yastawiyani, ba za su taba yin daidai ba har abada. Amma sahibul ilmi, amma kaga malami mai tsoron Allah, mai yada addinin Allah, fayazdadu ridan lirrahman, shi ta samun yana ƙara samun yadda da abin da Allah ya hukunta. Wa amma sahibud dunya fayatamada fi tughyan. Amma wanda yake duniya ce ke gaban shi, kullun cikin tughyan, cikin keta haddi, cikin barna, cikin zalunci, cikin menene, abin da ke gaban shi kenan. In bai ba, ba zai ji daɗi ba. Duk dukiyar da ya tara, in ya ga kuma miliyan 1 ko 100,000, in ba zalunta wannan kuɗin ya ba, yana ganin ba zai wadatu ba. To wayan da ka tara fa, wannan kuma ba nashi ba ne, na magana ne. Thumma qara Abdullahi: kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Qala wa qala al-akharu: innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Ai an ji yadda tsarin rayuwar take ko? قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا إبراهيم بن مختار قال حدثنا عنبسة ابن الأزهر عن سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال: من يخشى الله وهو عالم. Wanda ke tsoron Allah to me shi malami ne. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن ليث عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: منهومان لا يشبعان، طالب علم وطالب دنيا. قال أخبرنا مروان بن محمد قال حدثنا يزيد بن ربيعة الصنعاني قال حدثنا ربيعة ابن يزيد قال: سمعت واثلة بن الأسقع رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منذ الله صلى الله عليه وسلم يتي: من طلب العلم فأدركه، wanda ya nemi ilimi kuma Allah ya ga dama ya bashi ilimin, kana lahu kiflani min al-ajri, yana da lada rabo biyu na lada. Fa in lam yudrikuhu, in kuma yana ta fama yana karatun Allah bai hore masa ba, kana lahu kiflun min al-ajri, yana da lada ɗaya, rabo ɗaya kenan. قال أخبرنا عبد الله بن محمد ابن أبي شيبة قال حدثنا مروان ابن معاوية عن عوف عن عباس العمي قال: بلغني أن داود النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دعائه. Yace na samu labari Annabi Dawuda ya kasance yana addu'a yana cewa: subhanaka allahumma, subhanaka allahumma, anta rabbi, ta'alaita fawqa arshik, waja'alta khashyataka ala man fi samawati wal ardi, fa aqrabu khalqika minka manzilatan ashadduhum laka khashyatan, وما علم من لم يخشك وما حكمة من لم يطيع أمرك. Wai me ilimin wanda bai ji tsoron Allah ba?
Me ilimin wanda baya jin tsoron Allah? Me hikimarsa? Me yake da shi? Duk wanda baya jin tsoron Allah, to me iliminsa? Ba shi da ilimi ke. An ji addu'a ko? Subhanaka Allahumma, at-tasbih, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Anta rabbi, kai ne ubangijina. Ta'alaita fawqa arshika, kai ta'alaita fawqa arshik, saman al'arshinka. Waja'alta khashyataka ala man fi samawati wal ard, kuma ka saka tsoronka akan halittar da ke sama da kasa, sai sun ji tsoronka suke sannan su zamo yardaju a wajenka. Fa aqrabu khalqika minka manzilatan ashaddahum laka khashya, cikin wannan bayan naka wanda yafi kusanci da kai, yafi samun ɗaukaka a wajenka, shine wanda yafi tsoronka. Wa ma ilmu man lam yakhshaka, wanda duk bai ji tsoronka me ilimin sa? In ya haddace ilimin duniya duka jahili ne. Wa ma hikmatu man lam yuti amraka, ina hikiman wanda baya bin umurninka? Ba shi da hikima kenan. Ma'ana hikima shine bin umurnin Allah, ma'ana ilimi kuma shine jin tsoron Allah. قال أخبرنا المعلى ابن أسد قال حدثنا سلام، هو سلام أو سلام؟ سلام بتشديد اللام. حدثنا سلام هو ابن أبي مطيع قال سمعت أبا الهزهاز يحدث عن الضحاك قال قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اغد عالما أو متعلما ولا خير فيما سواهما. Ka zama cikin mai karantarwa ko mai koyon ilimi, babu alkhairi tsakanin kai ba malami ba, kai ba mai neman ilimi ba. Ai mun karanta wancan sati, ko zama kake yi, ko zama kai kana jin ana karatu, kai ma kana cikin mai ɗalibai. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أنبأنا الوليد بن مسلم قال أنبأ الوليد بن سليمان عن علي بن يزيد عن القاسم أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي: ستكون فتن يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا. الله يسوكي، الله يكاري، الله يكيعي. Fitintinu za su zo, yusbihu almu'minu rajulu fiha mu'mina, mutum zai waye gari yana mu'mini, kan yamma yayi ridda, ya kafirce. Wa yumsi kafiran illa man ahyahu Allah bil ilmi, sai wanda Allah ya raya shi da ilimi. Ba darajar ilimi ba kenan. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني هارون ابن رئاب عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه كان يقول: اغد عالما أو متعلما ولا تغد فيما بين ذلك فإن ما بين ذلك جاهل. Ko ka zama mai karantarwa ko mai koyon ilimi, in ba mai karantarwa ba mai koyon ilimi, to ka zama jahili kenan. Wa inna mala'ikata tabsutu ajnihataha lirrajuli gada yabtaghi al-ilma min ar-rida'i bima yasna'u. Ce mala'iku suna sautar da fikafikansu saboda girmama ɗalibin ilimi. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن الحسن قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجلين كانا في بني إسرائيل. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da mutane guda biyu da suka kasance a cikin bani Isra'ila. Ahaduhuma kana aliman yusalli al-maktuba, ɗayan su malami ne yana sallan farilla guda biyar. Thumma yajlisu fa yu'allimu an-nasa al-khaira, ni sallah asuba ya zauna ya karantar da ilimi a zahar da asar magharba isha. Wal akharu yasumu an-nahara wa yaqumu al-layla, ayyuhuma afdalu? Ɗayan kuma shi yana azumi ne dare sallah har gari ya waye, kullum kuma azumin nafila, wanne ne yafi? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: fadlu hadha al-alim alladhi yusalli al-maktuba thumma yajlisu fayu'allimu an-nasa al-khaira ala al-'abid alladhi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl ka fadli ala adnakum rajulan. Wanda yake yin sallan farilla kadai ya zauna yana karantar da ilimi ya fi wanda ke yin yake azumin nafila yake sallan dare nafila.
قال أخبرنا الحسن بن الربيع عن عبد الله بن عبيد الله عن الحسن ابن ذكوان عن ابن سيرين قال يتي دخلت المسجد ناشق مسلاتي فإذا الأسود بن سريع يقص وحميد بن عبد الرحمن يذكر العلم في ناحية المسجد. شيء سامو wannan manyan malamai guda biyu, wannan yana kawo kissoshi, ai kaza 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 kaza, yana kawo labarai, wannan kuma yana zaune, wani yana zaune yana karantar da ilimi. Famayyaltu ila ayyihima ajlis, mayyaltu ina taraddudi ina zan shiga, ga wannan na yi, ga wannan na yi, to ina zan je? An fahimta? Fana astu fa atani atin fa qala, ina cikin wannan tunanin sai gengedi ya zo ya kama ni, gengedi ya kama ni, bacci kenan. Sai na ji ana magana a cikin bacci din, fa qala mayyalta ila ayyihima tajlis, kana tunanin ina zaka zauna ne? In shi'ita araituka makana Jibra'ila alaihi salam min Humayd bin Abdurrahman, in kana so zan nuna maka inda Jibrilu yake zaune a majalisin Humayd bin Abdurrahman, wanda yake me yake ilmantarwa. قال أخبرنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود عن عاصم بن رجاء ابن حيوة عن داود بن جميل عن كثير بن قيس قال كنت جالسا مع أبي الدرداء رضي الله عنه في مسجد دمشق. Na kasance ina zaune da Abu Darda a cikin masallacin Dimashq. Fa atahu rajulun fa qala, sai wani mutum ya zo ya ce ya Abu Darda'i inni ataituka min al-madinati min al-madina madinatu rasul sallallahu alaihi wasallam, ni na taho ne fa daga madinan annabi. Li hadithin balagani anka annaka tuhaddithuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda wani hadisi da na ji labarin an ce kai ke karantar da shi daga manzon Allah, kai karwaito shi, ka jiyo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fama jaa bika tijaratu, ya ce ba kasuwanci ne kawo ka ba? Qala la, ya ce a'a. Qala wala jaa bika ghayruhu, ba wani abu ne daban ya kawo ka ba sai dai dan ka ji wannan hadisin? Qala la, ba abin da ya kawo ni sai dai in ji wannan hadisin, ba tawowa na yanayi kasuwanci ko don wani abu ba. Qala sai ce samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man salaka tarikan yaltamisu bihi ilman sahala Allah bihi tarikan min turikil janna. Duk wanda ya shiga hanyar da yake neman ilimi sai Allah ya hore masa, ya sauke masa hanyar shiga aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha ridan li talibil ilmi wa inna talibal ilmi latastaghfiru lahu man fi samai wal ardi hatta al hitan fil ma'i. Ɗalibin ilimi kenan, halittar sama da kasa har kifaye a cikin ruwa suna neman mashi gafara. Wa inna fadl alim ala al-abidi ka fadl al-qamari ala sa'ir an-nujum. Falala tsakanin malami da wanda ke ibada, malami wanda yake kulawa da farillan shi ya shagala da ilmantarwa, da wanda yake shi ibada yake ya farilla yana nafilfili, sai ya ce malami ya fi daraja da ɗaukaka. Innal ulama hum warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, annaba kuma ba su gadar da dinari ba, ba su gadar da kuɗi ba. Wa innama warrathu al-ilma, sun gadar da ilimi ne. Faman akhadha bihi akhadha bi hazzihi aw bi hazzin wafir, wanda ya ɗauki ilimi shiga ilimi ya samu rabon shi cikin gadon annabawa. Lokaci ya cika?
Satin da ya shige malam mun
Na me?
Ai malam duk sai muka zama saboda abin da ake ta faɗa ina kan hadisai din na malam.
Eh.
Wani satin kuma sai ga kamar muna ƙara samun kuma ƙwarin gwiwa.
To haka ilimi yake ai. Haka ilimi yake, mantuwa ne ake yi da sakamako, mantuwa ne ake yi. Ka san mantuwa da sakamako? Abin da ke ba mutum ƙarfin hali yana saba wa Allah, baya tunanin azaban da za a yi mishi ne. Eh? Baya tunani, baya ganin azaban da ake yi mishi ne, da za a yi mishi ne. Malamai suka bi misali, suka ce a kawo mutum ɗaya wanda ya fi kowa shahawan mace da jaraba da komai, A tattara sha'awar maza duk a zuba mashi, a nemo mace wacce tafi kowa kyau a kawo mashi, a ce ga ɗakin nan, ka shiga duk kai abin da ka ga dama. Sannan abu da wata ƙofar, ka ga wutan nan, kana gamawa ciki za a saka ka. Daga masana'antar karafai a sharada wurin narka ƙarfe ana saka mutum, mai zai zamo? Narkewa zai. Ga sha'awa ga komai an nuna mishi, amma aka nuna mishi kana gamawa ga inda za ka shiga. Sha'awar ba za ta tashi ba? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.